لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na musamman, shirin mu koyi aikin hajjinmu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma'ana shiri ne na musamman wadda ke zuwa muku daga wannan cibiya wadda ke karantar da harkokin addinin musulunci na yau da kullum. Na san za ka bukaci jin gaba na biyu na wannan abin da muka tattauna. Hakika tare da ni akwai waɗannan manyan malamai guda biyu. Da farko akwai Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, sa'an nan kuma akwai Malam Usman Aliyu, wadda dukkansu kun saba ganin su. Kamar kullum za mu koma ga shi malam. Gafarta malam, wancan karo wato ka yi mana tsokaci akan abin da yake wajibi na aikin hajji. So akwai buƙatar mutane masu sauraro su ji daga gare ka falalan shi wannan aiki na hajji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa Malam Usman Aliyu, wancan darasi yayi bayani akan falalan aikin haji.
Na'am. Na'am.
Ƙarin bayani game da abin da ya shafi falalan aikin haji.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala bai rubuta mana wannan aiki mai albarka a kanmu ba sai don alkhairan da yake tattare da shi.
Gaskiya ne.
A wancan darasi malam ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wanda ya yi aikin haji nagartacce kubutacce, to sakamakonsa shine aljanna.
Aljanna, gaskiya ne.
Gaskiya ne, inda wannan shine kaɗai sakamakon aikin haji, to ai da aikin haji ya yi riga ya yi wando wa bayi.
Gaskiya, gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tabi'u bainal hajji wal umra.
Na'am.
Annabi ya ce ku dinga bibiyan bayan aikin haji da umra.
Na'am.
Idan kun samu hali kun yi aikin haji, annabi ya ce kuka samu dama kuma ku je ku yi umra.
Na'am.
Idan kun samu hali kuka je kuka yi umra, annabi ya ce kuka samu hali kuma ku je ku yi aikin haji.
Haka.
Fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub.
Na'am.
Annabi ya ce da aikin haji da umra suna kore fatara da talauci da kuma zunubai daga jikin bayi.
Na'am.
Kama yanfil kiru khabasal hadid wa dhahabi wal fidda, kamar yadda zuga zugi yake gusar da dottin bakin ƙarfe da zinare da azurfa.
Na'am.
Yadda za a ɗauki ƙarfe a sa a wuta, idan aka mai zuga zugi ya sha wuta, kaga yana saɓulewa yana zubewa.
Dole. Ɓaɓɓarewa.
Annabi ya ce haka aikin haji da umra suke kankare fatara da talauci da kuma saɓon Allah a jikin bayi.
Na'am.
Wannan na daga cikin falalar da aikin haji yake ɗauke da shi.
Aiki. Na'am.
Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yaumi waladatu ummu.
Na'am.
Annabi ya ce duk wanda ya je yayi aikin haji walam yarfus, bai yi rafasu ba, bai sadu da iyalinsa ba, walam yarfus, bai yi batsa ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ba, raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo cikin iyalansa ne kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi.
Na'am.
Kaga ba zunubi tattare da shi.
Na'am.
Ɗaya daga cikin alkhairai na aikin hajji kubutacce shine mutum yakan fita daga cikin zunubansa baki ɗaya.
Na'am.
Lokacin da Amr ibn As ya zo zai musulunta, sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce na zo ne in musulunta in yi maka mubaya'a, ka miƙo hannunka.
Ne. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shimfiɗa hannayensa masu albarka.
Na'am.
Amr ibn As har ya kai hannu sai kuma ya noke ya janye hannunsa.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi me ya faru? Ya ce mishi ina so in musulunta Amma akwai sharaɗin da nake so na sa kafin musuluncin nawa.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, me sharaɗinka? Ya ce mishi, sharaɗina shine in na musulunta, duk laifin da yake kaina da sabon Allah, Allah zai yafe mini.
Yawwa.
Sai Annabi ya ce mishi, haba Amr, amma alimta annal Islama ya hadimu ma kana qabla?
Allahu akbar.
Ya ce ashe dama baka sani ba, musulunci yana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinsa?
Na'am.
Idan mutum ya musulunta, duk wani sabon Allah da ya yi wadda yake tsakaninsa da Allah, yana karɓan kalma, duk waɗannan sabon Allah, Allah ya goge su.
Saboda daman bai yi kalmar ba ne.
Bai kalmar ba ne.
Na'am.
Yana musulunta, duk sabon Allah da ya yi a baya an goge su.
Allah.
Sai Annabi ya ce wa annal hijirata ta hadimu ma kana qablaha. Haka kuma hijira tana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinta.
Allah.
Lokacin da aka farlanta wa musulmai yin hijira, to mutum na hijira, to duk laifin da ya aikata ya rushe.
Allah. Ya rushe.
Sai Annabi ya ce mishi wa annal hajja ya hadimu ma kana qablahu. Haka aikin haji yana rushe duk sabon Allah da aka yi kafinsa.
Na'am.
Daga lokacin da Allah ya ba mutum dama ya je ya sauke wannan farali, to kuma duk laifin da ya yi kafin wannan aikin hajin ya an rushe shi, an goge shi.
Na'am. Gaskiya.
Saboda haka falalan aikin haji yana da yawa sosai sosai, alkhairai ne da yake tattare da aikin haji.
Na'am.
Malam, mafi girman abin da za ka lura da shi shine ka duba ayyuka da yawa da Allah ya shar'anta wa bayi na da'a. Idan Alkur'ani mutum ya karanta, lada za a bashi.
Ƙwarai kuwa.
Kowane harafi lada 10. Idan mutum ya yi biyayya ma iyayensa, lada za a bashi.
Lada ne sosai.
In mutum ya yi abu kaza, lada za a bashi. Aikin haji shine in mutum ya yi shi da kyau, shi to ba lada za a ce a rubuta mishi ba, aljanna za a bashi.
Allahu akbar.
To kaga ko ba komai, yadda malam ya ambata a wancan darasi, lallai aikin haji falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora a kansa ba ƙaramin falala ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malam, akwai gaɓoɓi guda biyu a cikin abin sha'awa a ciki.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Da farko, ka yi magana cewa shi Allah ya ce idan mutum ya je bai sadu da matansa ba. Daman shi aikin hajji ba a saduwa da mata a can?
E, ai yana daga cikin abin da cikin darussan da za su zo za mu yi magana a kansu a babin da yake magana ko fasalin da yake magana akan ladubban aikin haji.
Na'am, na'am.
Da ya zama dole mutum sai ya je ya koyi aikin haji kafin ya je.
Na'am, na'am.
A muƙaddimar ka ka gabatar da wannan.
Ƙwarai kuwa, gaskiya.
Dole ne, ba yadda za a yi malam haka kawai mutum ya kaɗa rigansa ya shiga jirgi ya je ya yi aikin haji daidai, ba zai yiwu ba.
Haka ne. Ya tafi aikin hajji. Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda haka muke kira ga duk wanda Allah ya bashi iko na sauke wannan faralin ya je ya koyi aikin haji.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Domin daga cikin abubuwan da zai fuskanta in ya tafi aikin haji bai tsaya akan sabon Allah kawai ba.
Gaskiya ne.
Akwai abin da a gida an halatta mishi ya yi, ya halatta, ya halatta, amma in ya shiga ihrami laifi ne ya yi.
Yayi. Ƙwarai.
To kaga yanzu yana bukatan sai ya san wannan abun.
Na'am, na'am, na'am.
Ko da ya ce misalin bai saba ma Allah ba, to akwai abin da a gida an ba shi dama duk lokacin da yake so in ya ga mai yankan farce ya kira ya yanke mishi farce, lokacin da yake so ya yi aski ya yi, ya yi wankansa, ya sa suturan da yake buƙata, ya shafa turare ya fita.
Eh.
To idan ya shiga ihrami, ya shiga aikin hajji ko umra, to waɗannan abubuwa duka an haramta. To ashe kenan kaga wadda bayi zuwa gun koyan aikin haji, ko da yana ganin ba zai je ya saba ma Allah ba, to akwai abubuwan fa da a gida an halatta mishi wadda in ya kuskura yayi a can, to zai taba mishi aikin hajjinsa.
Ƙwarai, ba zai san da wannan. Tunda matarsa ce. Eh, sosai, sosai. Ƙwarai.
To kuma halal ne a gida.
Kuma halal ne. Allah gaskiya ne.
To haka ne.
So zan ce 'yan mintocin kaɗan ne ya sa ba za mu yi, amma akwai abin da ya kamata mu yi magana a kai insha Allah.
Na'am.
Malam Usman Aliyu, mun dawo gare ka. Kana da ɗan minti ɗaya wanda za ka iya magana akan wajabcin nan da kuma ƙarin bayani akai insha Allah.
Na'am.
To alhamdulillah wahdahu la sharika la wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar dai yadda ya gabata, malam ya riga da ya mana bayanin wato hukuncin aikin hajji.
Na'am.
Dan abin da zan ƙara shine a kai, wato abin da al'imamu Ahmad ya fitar cikin Musnad nasa da ashabu sunan, cewa Abdullahi ɗan Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man aradal hajja falyata'ajjal.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk wanda yake so yayi niyan zai aikin hajji to ya gaggauta.
Na'am.
Duk.
Duk wanda yake da niyan aikin hajji ya samu dama, Annabi ya ce ya hanzarta, ya gaggauta.
Ya maza yi.
Ya yi mazai.
Na'am.
Fa innahu qad yumridu yumridul marid.
Na'am.
Domin mara lafiya zai iya rashin lafiya.
Haka ne.
Mutum rashin lafiya zai iya samunsa.
Sosai.
Sannan in abun hawa ne, kamar yadda da ake tafiya da dabbobi, abun zai iya bata ko ya samu matsala.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sannan wata buƙata za ta iya tasowa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai wanda ya niyya to ya gaggauta. To da wannan ma wasu malamai suke cewa aikin hajjin nan fa wajibun ne alal fauriya.
Na'am. Allahu akbar.
Wajibi ne daga zaran mutum ya samu istita'an nan ya gaggauta, ya samu iko ya je ya sauke, dan bai san abin da zai faru da shi gaba ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuskure ne da yawa da ake, zaka ga mutum matashi, kamar bisa al'adarmu galibi zaka samu mutum baya jin ma shi ya je aikin hajji sai ya yi aure ko sai ya yi gida ko sai ya yi mota, wanda duk wannan baya daga ciki.
Eh, ƙwarai. Sosai.
Daga zaran ka samu istita'an nan, ka samu kana da lafiya da kuma guziri da zai kai ka ya dawo, kuma hanya lafiya, to dole ne mutum ya gaggauta ya je ya sauke wannan.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Wanda da mutum zai mutu ya samu wannan daman, kaga abun tambaya ne, za a iya tambayansa a kabari.
Gaskiya ne.
Har ma daga ƙwarai sosai.
Ai, akan rashin zuwansa. Ai.
Akwai daga cikin magabata ma da aka samu wanda yake da dama ya ƙi ya je, in ya mutu ba sa zuwa, ba sa masa sallah saboda munin abun.
Allahu akbar. Rukuni ne.
Rukuni ne daga cikin rukunan addinin Musulunci. Kaga ba abu ne da ya kamata a yi wasa da shi ba, tunda yana daga cikin tambayoyin kabari, za a tambaye ka addininka.
Gaskiya. Gaskiya ne. Masha Allah.
To wannan kuma yana daga cikinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya dace.
Masu kula da sauraro, kun san cewa shirin namu na ɗan takaitaccen lokaci ne wadda mutane za su dinga amfana da shi. Kafin zuwan darasi na gaba insha Allah, madadin sukan malaman da suka ba mu gudunmawa, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku wassalamu alaikum wa rahmatullah.